Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu ta Najjarin Layi Recording Center wadda ke zauna a unguwar Tudun Yola Getfo Daurawa Furnitures, reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. A yau Juma'a 30 ga watan 8 shekara ta 2019 za mu saurari muƙaddimar tafsirin Jawful Fara zama na 93, wanda a wannan shekara ta 2019 shine zama na 40 daga bakin Sheikh Abdul Jabbar Kabara, wanda yake gabatar da shi a filin Jawful Fara da ke unguwar Sani Mai Nage, ƙaramar hukumar Gwale a birnin Kano. A yi sauraro lafiya.
Jawful Fara, majalisi na 93, darasi na 40, hijira 1440, miladi 2019. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وصلاته وتسليمه على عبده الذي أرسله بالآيات البينات، وعلى آله الهداة، وعلى المتمسكين بهم من الصحاب والأتباع، وكل من سار على النهج القويم من الرئية والرؤاة. أما بعد، تتمة لما قد تقدم سرده من الاعتراضات في حديث عسفان، ألحق الأرقام الأربع العشر المتقدمة، ألحق إلى الأرقام الأربعة العشر المتقدمة هو العشري الرقم الخامس عشر لما له من الأهمية. وأقول dan cika lissafin da ya gabata na itiradatu da na kawo bisa hadisin Usfan, hadisin da muka karanta wancan sati mai cewa Safiyatu bintu Huyay an ribato ta ne a Usfan. To a ƙarƙashin hadisin na kawo itiradat guda 14, na ƙyale wasu za su kai guda uku da lokaci ya mamaye mu. To amma sai na ga akwai wani guda ɗaya muhimmiya waje ba riskar da shi saboda muhimmancinsa. Sai mu ce alkhamisu ashar, alkhamisu ashar, itirazi na 15 a ƙarƙashin hadisin Usfan. Laqad gaba anil Asqalani anna nasan qad ja'ala lil ghazwatayn ghazwati Usfan wa ghazwati Khaybara tafsilan khassan yamna'u min al-jam'i bainahuma bihal. Da Asqalani ke cewa faɗinsa maqfalahu min Usfan, Usfan yana nufin Khaybar ne saboda kusancin lokaci kamar da muka karanta. To wani abu muhimmi shine ina Asqalani ya kai yadda Anas ya yi sardin ghazwatu Usfan bashi da gami da duk abin da ya faɗa a baya a sardin ghazwatu Khaybar. Ai ba a suna kawai ya canja ba, har labarin kissar ma. Ina fata ana ganewa. Sardin kissar yadda ya bayanin ta gaba ɗaya ya saba da waɗancan kissoshi nasa da ya kawo a Khaybar. To ta zai zama su yake nufi bayan suna ya bambanta, kissa ta bambanta? Kun wannan muhimmi ne. Qaul Asqalani adafa al-makfala ila Usfan la'anna gazwata Khaybara aqibaha yakunu qawlan batilan. Kenan faɗin sa ya goya Usfan akan Khaybar saboda an yi, ya goya Khaybar kan Usfan, yace da Khaybar Usfan saboda an yi Khaybar a bayan Usfan, kenan maganar banza ce. Da sai labarin ya zo ɗaya, inda yana nufin Khaybar ne da faɗinsa Usfan, da labaran duk da can ba labari ɗaya bayar ba, amma sai mu ga daidai da wani a cikinsu don mu gane eh lallai Khaybar yake nufi da Usfan, amma wani labari ya bayar daban da duk a can bashi. An fahimta? To ta zai zama kuma wancan yake nufi wanda gaba ɗaya sardi da siyaƙin labarin ya bambanta, ba shi ba ne. Karatu ne dai a fili gashi, kullum udul ga yadda suka zama udul, ko ne suka yi za a halatta musu shikenan. To in ko ya zama haka ne, ɗalibai ba su da laifi. Yanzu kuma za mu karanto ci gaba, za ku ji al'amura masu ban mamaki. Kullum za ku ji sababbi. Inda na faɗa muku ran khatimar Jawful Fara, na ce wallahi al'azim idan za a shekara sai kullum na fito muku da sabon abu. Gashi yanzu mun dora. Yau ma za ku ji abubuwa kamar a mafarki, ku koma ku gansu a farke, kuma ku ji tsit. Sai dai bata kai cin asma'ata launa da yake hayyan walakin la hayata liman tunadi. Waɗanda abin ya shafa annabin bai dame su ba, irin wannan maganganun da ake kan annabi ko a jikinsu ba gezau hari suke kawai ya za su yaƙi mai iyar da wannan babban saƙo. Musu abin da ya dame su kenan, a karya shi kawai, ya za a yi a shafe shi kawai. Saƙon bai dame su ba, muninsa da haɗarinsa da abin da ka iya jewa ya zo na rushewar musulunci ta kan wannan maganganu da yanzu kafirai in a da Arfa suke, yanzu kafirai sun gano su. Kuma ba ƙaramar rahama ba ce Allah ya ƙaddara daidai lokacin da wannan sharri da su Mu'awiya suka binne a musulunci ya bayyana ga kafirai, kuma Allah ya bayyana a musulmai da za su iya maganin abu. Wanda kuma ina tabbata muku ba don huwa cewar Allah ba, ba mai yiwuwa ba ne wannan, ba ƙanƙanin abu ba ne. To kuma yau ku tara hankali za ku ji sababbin zantuttuka iri-iri, kuma koma cikin daren nan ku bi su, ko ga cewa ba ƙari ba rage, in ma da wani abu sai rage. A tsinci wataƙila wasu abubuwa da na tsallake saboda wasu dalilai, amma ba a ganin ƙari, ba a ganin sauyi bi iznillahi ta'ala. Dan haka ya jama'a, iz anna at-tafasil allati zakaraha an ghazwati Usfan lam yushariku fi dhikriha ahadun min ruwati akhbari al-ghazwatayn Usfan wa Khaybar, wa bi taqlid da'wa annahu arada bi qawli Usfan Khaybara bi dalil as-siyaq. Sannan wani abu na biyu da yake tabbata halattawa mutanen nan akai abin da duk suka dama su yi, daga cikin da keta mutuncin ma'aiki, ba ma keta wannan ya wuce keta mutunci, an masa salbin hatta walau mafi kankanta sifa da musulmi ya rabauta da ita. Duk abin da ya faɗa ɗin nan ne ce maqfalahu min Usfan, shi ma ba dan rashin lokaci ba da na maishe da ku gazwatu Usfan, shi ma karatu ne. Ku ji kuma irin kwamacalar da take cikin wannan magana, ta yi baran-baran da abin da aka yi Usfan ɗin shi ma can gazwatu Usfan. Ba dan gudun lokaci ba da ya kamata kuma mai bayani to Usfan yanzu dai wannan bayanin kanta ita kuma ya ta faru. To amma dai a taƙaice ina ce muku abin da ya faɗa daga farkon labarinsa zuwa ƙarshe, ya ce a Usfan aka yi, ku tabbata musu cewa, a ku tabbata cewa ba a yi ba. Ba wani marwaici da ya ruwaito ɗaya a ciki a labaran Usman, ba mai ruwaya ɗaya. Yadda ya bambanta da marwaita gaba ɗaya a Khaibar, haka ita ma wannan kissar ta Usman ya kaɗaita da ruwaitar ta shi kaɗai. Al'amarin da ya nuna shi kaɗai ya san Abasa, shi kaɗai ya ruwaici Abasa, kuma bai ruwaice ta ba kamar da na gaya muku ba, sai a wannan ta Usman, sai a ɗabaƙar biyar ba rago sahabbai a rayu. Wal billah. Bal innama arada bi Usfana gazwatan mustaqillatan la bi Usfana al-ma'rufa wala bi Khaybar allati sabaqa sardu riwayatihi fiha. Da kan zo na Usfana ya kamata kowa ya sani, ciki har da Asqalani da wakilan Asqalani, wani labari ne kirkirarre da ba zai shiga cikin gazwatu Usfan ba, balle gazwatu Khaybar. Wannan labarin da ya ba istiqra'i zai tabbata maka, ka koma ka karanta labarurrukan gazwatu Usman, zaka ji babu ɗaya da ya dace da shi a wannan maganganu da ya ruwaito, irin yadda a labarin Khaibar babu ɗaya da ya dace da shi a waɗannan maganganu nasa da ya ruwaito. Wa bi hadhihi al-idafa yusbihu wujuhu butlan ahadisi Anas ibn Malik 49 wajhan.
To yanzu idan muka ɗau wannan ta 15 muka riskar akan guda 84, abin nan afwan 48 da suka gabata, muna da yanzu fuska nawa ke? 49. Muna da fuska 49 wadda ta rushe mai labaran can na cin mutuncin ma'aiki da Anas ya bayar. Kowace ɗaya 40 ɗin nan da za ka da 40 ba ɗayan nan, inda za a warware ta, za a warware 48, ɗaya ta ragu, labaran can sun rushe. Sai an warware su du, saboda kowace ta inganta ta rushe wancan tatsuniyoyi. Wa bi hadhihi al-idafa, kenan sai mu ci gaba da sardi. Mun yi ilhaki, za mu ci gaba da sardi. Sai mu ce alwajhul khamsun, fuskar bacin labaran Anas na Khaibar ta 50, fuska ta 50. An ji wannan. Limarifati kam kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam rakhisa inda haula'i al-mad'uwina bi ahli al-hadith. Jama'a, idan kuna so ku daɗa tabbata yadda annabi yake da arha a gun waɗannan mutane da ake cewa malaman hadisi, mafiya yawan su ma'aikata ne kawai na mamlakar Banu Umayya da Banu Abbas. Annabi arhasa ta isa, amfani kawai ake da annabi, amma mafi yawa aiki suke gwamnatin Banu Umayya, daga baya koma gwamnatin Banu Abbas. In kuna son ku tabbata wannan, iqra'u ma ima qad haqqaqahu al-Asqalani ta sharh al-hadith al-wardi. Ga wannan hadisi yanzu za mu karanta da sharhin da Asqalani wa hadisin, za ku ga abin mamaki. Cikin Kitabul Maghazi, babu gazwati Khaybara, hadisi na 4211, inda Asqalani ke sharahantar faɗin Anas, fastafaha li nafsihi. Annabi alayhi salatu wasalam sai ya zaɓar wa kansa ita, ya zaɓar wa kansa ita. An san wacce ce ke nufi. To a ƙarƙashin wannan, bari ku ji bi Asqalani yake faɗa wani abin mamaki. Al-Fath kenan, Fathul Bari, juz'i na 7, shafi na 590. Asqalani ce rawa Abu Dawud wa Ahmad wa sahahahu wa Ibn Hibban wal Hakim min tariqi Abi Hamad az-Zabidi an Sufyan ath-Thawri an Usman ibn Urwa an abihi an Aisha qala. Yace waɗannan marwaita da ya ambata a sama, Abu Dawud, Ahmad ibn Hanbal ya inganta shi, Ibn Hibban, Hakimu ta kan Ahmad az-Zabidi, daga Sufyan ath-Thawri, daga Hisham dan Urwa, daga babansa, daga Aisha radiyallahu anha qalat kenan ta ce, mina Aisha ta ce, kanat Safiyatu min as-Safiyyi, kanat Safiyatu min as-Safiyyi, Safiya bintu Huyay radiyallahu anha kanat ta kasance min as-Safiyyi, daga kaso na ganima wanda ake kira Safiyu. Daga kason Safiyu annabi ya sami Safiya. Kun ji wannan karatu. Kason Safiyu, me Safiyu? Kamar da zai zo a nan gaba sun kakkawo, amma dai ma'anar shine ɗiban farko na kasan ganima, al-gurratu min al-qisma, ɗiban farko tumu na ganima, abin da aka fara fitarwa daga kasanta. To daga nan ne annabi ya same ta a kasansa na khumsi. A khumsin annabi Safiyatu ta fito. Wace ce ta faɗi wannan? Nana Aisha. Wa yake ka hadisin nan? Asqalani. Ta kansuwa malaman hadisin nan da aka faɗa. Da wani isnadi ce sahihi. Iya nan kaɗai inda mutanen annabi na da kima kamata siwa Anas bore na tashin hankali. Alaƙallin ba a soke shi yadda ake soke duk wanda aka samu da laifin yi wa annabi ƙage, wanda shi ba ƙarya yi wa annabi, ƙage wa annabi. Ƙarya ka faɗo wani abu ka ce Annabi ya ce bayan bai ce ba. Ƙage koyi masa jafa'i da liƙa masa miyagun ayyuka, gaba yake da yi masa ƙarya. To gashi nan yana faɗa Safiya daga ina aka same ta, daga ina annabi ya sami Safiya, daga Safiyu ne, ba siyanta yayi gun Dihiya alkalbi ba, ba kwatatta yayi gun Dihiya alkalbi ba, riwan da ruwayoyin Anas suka nuna, kuma ba ma zaɓar wa kansa ita ya bayar da wannan riwayar ta nuna. Ku ji da kyau, na san ku gane wani abu. Me yasa a nan Asqalani ya ɗan matsa gaba ya iya faɗar wani abu na gaskiyar abin da ya faru a Khaibar saɓanin labaran Anas? Shine a nan Anas ya ɗan ba da wata kafa a wajen caccanja bakunansa, ya ɗan ba da wata kafa da za a iya kawo wannan magana tana na Aisha ba tare da asirin Anas ƙarara ya toni ba. Ɗan dama ya bar ta a kare annabi shine ba zai ya kare, ba dan ƴar damar da Anas ya bar ba, za su bar annabi dama dama saboda kar a taɓa alfarma Anas. Wace ƴar dama ce bar? A baya cewa yake ta fito a kasan Dihiya, aka zo aka annabi tsegumi, ya kira shi ya ce kawo ta, ya ganta ya ce a tafi nemo ta, ya ƙwace. Wata ruwar ya rafi cewa yayi da shi ba ni kuyanga, ya ce je ka ɗauki. Sai da ya je ya ɗauki Safiya, aka zo aka ga annabi ya ɗauki kyakkyawar ciki, ya ce a je a zo da ita, ya ganta ya ƙwace. Da haka a nan Ibn Hajar da ɗai bai kawo wannan magana ba, don za ta baran-baran za ta toni asirin Anas. Daga Safiyu aka same ta, a kasan ganima ta fito, shi ko yana cewa kwaci annabi. Da haka duk yake faɗar hadisi na akwai na, sai da ya zo inda Anas yayi a baki bakin sa yake cewa fasdafa li nafsi, bai magana kwata ba, bai magana siya ba, kamar da yake a watsancan, sai ta zaɓar wa kansa ita yayi. A kun ga ba magana kwaci, ba magana siya. Da haka sai yayi wuf a nan inda ya ce zaɓar ta yayi, sai ya ce to ma'ana wannan zaɓar kanat min safi, Aisha ta ce daga Safiyu ne, daga kasan Safiyu aka same ta. Kinan nan din ma dai zaɓo wa kansa yayi, ba kaso ba ne ya zo kanta ya fito da ita a rabansa. Amma dai ya iya bincina cewa ba maganar ƙwace, ba maganar siye, fitowa ta a Safiyu, a kaso ta fito. Sai a nan suka iya ɗan tagazawa, alƙalami ɗan tagaza domin me nan babu matsala da za ta shafi mutuncin sahabi. Amma a can wuraren inda yake jafa'i ga annabi da ƙwace da fyaɗe da san mata da makamantansu, nan ba su ga su iya kawo wannan riwaya a gun su ce to amma a wata riwayar kuma an ce ba ƙwace yi ba, a wata riwayar an ce ba siyante ba, a'a fitowa ce a kaso. Duk ku duba za ku gani a inda duk Anas ya zara kansa kalli ya caɓa wa annabi ba wannan magana, sai a nan da ya sassauta ta nan Asqalani ya iya bincina wannan. Haka annabi ya arha, ya zama mai lu'uba a hannun sahabbai, yadda duk suke san a kalle shi to haka za a nuna maka. Tunda Anas ya ce ƙwace kawai ƙwace ne, tunda ya ce yayi fyaɗe fyaɗen ne, sai da ya zo a inda ya ce a'a zaɓar ta yayi ga zaɓo kansa, to a nan aka ɗan bincina wani abu. Kun gane wannan yana gaskata muku rantsuwar da nake, wallahi sun sani, wallahi sun gani, wallahi sun san ya inganta. Suna ɓoyewa don a rufe asirin sahabi a tona na annabi, wanda shi annabi ba magana tona ma ƙagawa ake, shi ko sahabi tonawa ne domin yayi laifi, annabi bai ba. A bai ba gwamma sahabi sau dubu da shi, gwamma mutuncin sahabi sau dubu da na annabi. Saboda ne a cikin fito da irin wannan miyagun abubuwa akan annabi a amince suke daga harin waɗanda ke ci 'yan shi'a, tunda an yi tarayya da su a girmama annabi. Amma in ballin sahabi ya tashi, 'yan shi'a sun samu abin faɗa. To da su samu abin faɗa, gwamma duk irin abin da zai samu annabi ya same shi. Jama'a, wannan addinin da gyara ko babu? Wasafiyu, Ibn Hajar ci gaba shi Safiyu bi fatil muhmala wa kasr fa'i wa tajdid tataniya Safiyu. Fasarahu Muhammad ibn Sirin fi ma akhrajahu Abu Dawud bi isnadin sahihin anhu.
Abu Dawud ya fassara Safiyu da isnadi ingantacce daga Muhammad bin Sirina cewa ma'anar Safiyu kana yudrabu lin nabi bisamin sallallahu alaihi wasallam bisabin ma'al muslimina wa yu'khadhu was-safiyu yu'khadhu lahu ra'sun min al-khums qabla kulli shay. Idan ma ci alaihi salatu wassalamu ya halarci yaƙi, ana fitan masa da kasan halartar yaƙi daidai da yadda aka ba duk mayaka, sannan kuma za a fidda khumusi wanda Allah ya wajabta a fitarwa da annabi. To sai yake cewa ana fitar masa da sahami na shi na yaƙi, sannan safiyu shi kuma ma'anarsa yu'khazu lahu ra'sun min al-khumusi qabla kulli shay, za a cire masa khumusi kafin rabon ganima ga sauran mutane. Ana fara cire wannan khumusi na ma'aiki, sannan a raba ganima ga sauran mayaka. Kenan dai yanzu mun fahimci kasan farkon nan da za a fitar na khumusi shine safi, kasan farko, kasan farko. To jama'a, tunda yanzu ta tabbata daga Safiyu aka samu na Safiya, kenan ina magana cewa ta fito a kismar Dihiyatul Kalbi zai yiwu? Tunda kasan Safiyu shi ake fara fitarwa, kuma a ciki ta fito, za ta fito sau biyu. Ashe kun ga ƙarya ne batun ta fito a kismar Dihiyatul Kalbi yadda Muslim ya rawaito daga Anas. Tunda an ɗebi Safiya a Safiyu ne kasan farko kafin ma raba ganima. Kun ga batun cewa Anas ibn Malik Dihiya ya zo ya tambayi Annabi, ba ni ku yanga ce je ka je ya ɗauka ta fito a gaba, an zo an ga Annabi ya ce a dawo min da ita, ba wannan zance, saboda an fitar da Safiyu tun asali. Magana Annabi ya siye ta, ya za ya siya bayan a kasansa ta fito tun farko? An fahimta? Ba ku sani ba Annabi ne ke yin rabon nan ba, muwasafa ya bayar na yadda kasan yake a shar'anci, yana bukkarsa za a yi raba yadda ake ba ko a ce ga naka ya Rasulullah. A wannan kasan aka zo da Safiya, ga ta ta fito a rabanka. Kuma wani sha'anin Allah mafi kishi a matan ma'aiki ta tarwato wannan na Aisha, wadda tafi kowace kishi. Ya kamata a ce wannan caccan zancen ita za ta yi saboda kishinta, amma yanzu ita ce take faɗa Safiya tsaftatacciyar mallaka ce Annabi ya mata, haƙƙinsa ne da Allah ya bashi a ciki ta fito tare da zafin kishinta. Kun fahimci wannan? Wa yake faɗar wannan? Asqalani, wanda a baya ya ta goyon baya ta adincin na cin mutuncin ma'aiki da aka yi. Yau gashi yana ƙaryata maganganun a wani gu daban. A can inda aka ci mutunci bai dai kawo waɗannan ba, dan me zai zama ya kara Annabi ya ɓata Anas? Wannan ce nace ba za a yi da ni ba. Wallahi zan iya haɗa kana in bar ƙasan nan akan in shiga ayarin da ake ragarragar da ma'aiki dan a kare wasu, ba za a yi da ni ba. A fatattaka ma'aiki dan a kare wani ba da ni ba. Yawwa, ku duba za ku gani, ku karanta gunnan, ku koma sauran wuraren da aka ci mutuncin ma'aiki. A nan ya kamata ya kawo wannan ƙaryata magana, bai ba, saboda me? Sahabi yana son a keta Annabi, da haka dole a keta shi. Wa min dariqi Sha'abi, Ibn Hajar ci gaba da cewa an ruwaito ta gun Sha'abi. Muhammad ibn Sirin nan, ku kula, yana cikin ɗabakar uku kamar da na gaya muku nawa na tabi'ai, ɗabakar uku ne. Karatu na fito, Anas bai taɓa faɗar maganganun nan a lokacinsu ba. Dan gashi su Ibn Sirin abin da suka sani, Safiya daga Safiyu take, Safiyu ga ma'anarsa. Kenan a lokacinsu ba wannan zancen na cewa Safiya kwatatta Annabi, ba zancen. Bayan wannan ɗabakar maganar ta fito. Kuna ganin karatun gashi? Yanzu magana tana koma gun su Ibn Sirin ga irin abin da yanzu ake karɓa. Gun su Sha'abi, duk da ku sani mafiya daga waɗannan ɗabakar ukun ba nasibawa ne su ma fa. Ba wai wasu amintattu ba ne, amma dai a wannan janibin tunda abu ne wanda ba a riga an shirya an haɗa baki ba a kai, muna gano gaskiya ta kan irin saɓanin da ake samu da su. Amma wa ku saki jiki da su, kar ku saki jiki da su, cuta ce mafi yawa duk sun kamu da ita. Yanzu sha'abin nan inda zaka je matsayin imami gunsa da 'ya'yan ma'aiki ba kyau. Sha'abi ya ce kana nabi sallallahu alaihi wasallam samun yud'a as-safiyu.
Annabi na da kaso da ake cewa safiyu, in sha'a abdan wa in sha'a amatan wa in sha'a farasan yaktaru min al-khumusi. In ya so ya zama bawa ko ya zama kuyanga ko doki daga khumusi, daga khumusi. To kun ga wannan yana tabbata mana safiyu khumusi ne, kuma shine ake fara fitarwa kafin kowane kaso, yadda Nana Aisha ta faɗa. Ya ci gaba cewa min ɗariƙi Qatada, har yau ta hanyar Qatada, kana annabi sallallahu alaihi wasallam idza ghaza kana lahu samun safin ya'khudhuhu min haythu sha'a. Annabi alaihi salatu wassalamu idan yayi yaki yana da kaso safin, wato ɗiban farko, ɗiban farko, ya akhudhu min haythu sha'a, za a fitar masa shi daga abin da jinsin abin da ya ga dama. Wa kanat Safiyatu min zalika sahmi, in ji wa Qatada, Safiya daga wannan kasan ta fito, a cikin wannan kasan na Safiyu, yadda Nana Aisha ta faɗa, su ma suka tada duk abin da suka sani kenan. Ɗan ɗabakar uku da suke almajiransa ne, ya taɓa zantar da wannan za a sa kawo aiki ce a wata riwayar an ce kaza, amma iya abin da suka sani Qatada gashi na faɗa, Ibn Sirin na faɗa, Sha'abi na faɗa, uwa uba na Aisha, Safiya ta fito ne a kasan Safiyu na Annabi, daga Safiyu ta fito. Kenan ƙarya ta bayyana waccan da Anas ya kirkire ta bayan waɗanda suka san wannan abu yawwa da za su Musa masa. Wakila aka ce, in ji Ibn Hajar, inna Safiya kana subha qabla an tusba Zainab. Safiya bintu Huyay kafin a ribace ta a yaƙi sunanta Zainab. Falamma sarat min as-safi sumiyat Safiya. Da aka ribace ta yaƙi, aka zo fitar da Safiyu na ma'aiki, ta fito a cikin wannan kaso, sai sunanta ya koma Safiyatu. Ma'ana daga Safiyu aka samu Safiyatu, kafin wannan sunanta Zainab. Allahu akbar. Yau ga gaskiya karara. Wa yake faɗa ta? Ibn Hajar. Ta duk riwayoyin can da Anas ya ta lissafi, ya ta bayani, ya ta yi, duk kyage ne ga ma'aiki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Laka Allah ya Rasulullahi, laka Allah. Allah ya isar maka ya ma'aiki. Allah ya ƙara isar maka. Fahum ya'rifuna jayyidan bara'ataka min tilkumul bakhazi. Waɗannan mutane ya Rasulullahi sun san kubutarka daga waɗannan abubban kunya. Allati ramaka biha Anas fi sha'ani Safiyata binti Huyay, wanda suka ruwaito Anas yana ta jifan ka da su a lamarin Safiyatu yar Huyay. Rawu anu fi asahil kutubi indahum, sun ruwaito a cikin mafi ingancin littattafai gonsu. Hadisi na ko sun marawo kenan ko tare da haka suka ruwaito a cikin mafi ingancin littattafai gunsu 371, annan nabi wa habu Safiya lidihiyya falamma ukhbira bi jamaliha taraja an hibati wa tasabaha, cewa Safiya arabban a Safiya wahaba li Dihiya, ya ba wa Dihiya ita. Bayan ya bashi, aka zo aka gaya masa kyan Safiya, sai ya amai ya lashe, ya ce ya janye kyautar tunda tana da kyau, ya ƙwace ta. Al'amr alladhi la yakhfa alaihim tahrimun nabi sallallahu alaihi wasallam lahu bi ashna'il ibara. Bukhari yadda da wannan magana da Anas ya faɗa, tare da ya ruwaito hanin ma'aiki da mafi munin kakkausan lafazi kan ka ba da kyauta ka ce ka fasa. Ya faɗi ɗabi'a ce ta karnuka. Anas ya sifanta annabi da ita, Buhari ya tarwaita kansa tsaye, masu shari suka yi ta karɓa, ba kuma Buhari shi kaɗai ba, wani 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 kuma sun sani ya faɗa yin haka ɗabi'a karnuka ce. Idan muka duba hadisi na 1290, Buhari ya sani ka ba da abu ka ƙwace ɗabi'a karnuka ce, in ji annabi. 1290, kitabuz zaka, babun hal yashtari rajulu sadaqatahu, sunan sa ma kenan. Ka iya ba da abu sannan ka siyi sadakar ka kuma ka siya, yadda Anas ya ce annabi yayi, ya siye ta da kai guda na baiwa, wata riwaya ya siye ta da kai bakwai, dan da saɓani ne duk yadda ya faɗa za su gyara. Wani gurin ce da kai bakwai, wani wajen ce da kai ɗaya, kuma duk suka ce duk daidai ne. To shi Bukhari ya babi, shin ya halatta mutum ya bayar ya koma siye abin?
Ku duba za ku gani 2290 sunan babin kenan. Sai Buhari ya ce to ga hukuncin. Haddasana Abdullahi ibn Yusuf akhbarna Malik ibn Anas an Zaid ibn Aslam an abihi qala sami'tu Umar radiyallahu anhu yaqulu. Zaid ibn Aslam ya ce daga babansa ya ji Umar yaqulu yana cewa hamaltu ala farasin fi sabilillah fa ada'ahu alladhi kana indahu. Ya ba da doki dan a dinga jihadi da shi, wanda Sayyidina Umar ya ba doki sai tozarta dokin, bai kula da dokin ba. Fa aradtu an ashtariyahu, sai nan nufi in sai dokin. Wa zanantu annahu yabi'uhu bi rukhsin, saboda na zaci zai min rangwame in na in zan siya. Fa sa'altu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Umar ibn Khattab ya ce sai na tambayi annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa qala ce la tashtari wa la ta'ud fi sadaqatika, kar ka siya kuma kar ka ce dawo maka da shi. La ka siya, la ka ce dawo maka da shi, da shi suka ce ya ce dawo min da ita, tafi je ka ɗauki wata, ya ce kar ai. La tashtari aka ce ya siye ta da baiwa guda, ya ce la kar ai. Ko ya siye ta da baiwa bakwai, ya ce kar ai, kenan ya saba umarnin da yake bayarwa. Wa in adaka bi dirhamin, ko da zai siyar ma da ita dirhami karkai, bi halatta ba. Fa inal a'ida fi sadaqati kal a'idi fi qai'ihi, mutumin da zai ba da sadaka daga baya ce a dawo mai da ita, kamar mai amai ne ya lashe, ɗabi'ar karnuka, ɗabi'ar karnuka, mana kamar kare ne shi. Haka Bukhari ya rawaito 2290. Eh, da 400 ne? 1200. Eh, kamar ya? To kusa in watakila kuskuren rubutu aka samu, kusa jumlan mana sai hadisin ya fito. Kusa jumlar kan la tashtari wala ta'ud, sai ta nuna muku ko ba kwa neman sa da wannan. Saboda haka ku ji wannan. Ana fahimta. Wannan shine hukuncin da annabi ya faɗa. Haka za rawau anin nabi sallallahu alaihi wasallam fi asahil kutubi. Hada haka Buhari ya rawaito. Haramun ka bayar ka siya, haramun ka bayar ka ci a dawo maka. Anas ya ce annabi ya aikata wannan haramun, suka ce an yi. Dan mu je gaba mu tarar cikakken bayani gaba ɗaya ma kafin kowa ya karɓi kasansa na ganima, na Safiya ta fito a rabon ma'aikin Allah. Aka gama magana ce. Aka zo kuma aka ƙirƙiri wancan labari da ya saba da wancan sahihi, aka kuma jinkira wa annabi tuhumar saba wa abin da ya hana, ya aikata abin da ya hana, wanda Allah ya faɗa a harshen annaba, la uridu an ukhalifakum ila ma anhaykum an, kuma ya ce law taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna summa summa summa, yana wallahi inni la atqakum billahi wa akhshakum lahu, zuwa ƙarshe. Ya sifanta annabi da take wannan doka, suka yadda ya take tunda mai sahabi ne ya faɗa. Ba nan ya tsewa ba, in kun duba 2636 a ga kitabul hibati wa fadliha wa tahrid alaiha, ya kuma cewa babun idza hamala rajulan ala farasin, ya faɗi haramun ne wannan abu da Anas ya ce annabi ya yi, annabi ya haramta yasa, suka yadda kuma annabi ya aikata haramun din. Ya kuma maimaita maganan nan 2970 kitabul jihadi wasiyar babul ja'ili wal humlani fi sabili, ya kuma maimaita haramun ne ka bayar ka ce a dawo ma da shi ko ka bayar ka siya. Ya ce annabi ya yi, suka yadda, ga wannan suna ta maimaita haramun ne. Ma a kulli zalika lam yarau ba'san fi ramihi rasulullah sallallahu alaihi wasallam bil audati fi qai'i, bil audati fi qai'ihi tabrira li janabi sahabati ma ilmihim sarin bi budlani ma qalu. Tare da haka suka ce wannan abu da annabi ya ce yinsa daidai yake da kai amai ka koma kana kurɓa aman nan. Suka ce annabi ya aikata, ya yi aman ya kurɓa aman, tun da sahabi ya ce sahabi ya girma nan. Zan kama maganganun da suka fi wannan muni da Anas ya faɗa annabi, suna Bukhari, za ku ji kamar ƙarya kuna duba ku gansu. Na da suka fi wannan muni a kan su ƙaryata shi, sai dai in a rushe addini.
Saboda me? A gunsu ƙarfafa shi'anci ne. Yanzu masu sukan maganganun nan da nake iyaka ce shi'anci, ba su yadda ba magana ba. An ce annabi ya shiga tsirara an faɗa, amma tun da sahabi ne kai ɗan shi'a ne, dan me zaka ga laifinta? Ya ce ya shiga Khaibar tsirara, ka faɗa kawai. Mu tsarin mu kenan, ashabatu kulluhum udul, ko me ya ce an yi adali ne, mun yadda. Shi kuma annabi to menene kenan? Wani addini kake haka? Annabin da ya kama addinin ya zama shine kaskantacce a idanka. Waɗanda ya shiryar da kansakali, wasu da kai komo da dambarwa da dambun kuturu, wasu sai da jini ya tsar suna bautar laka, tunaninsu bai wuce su laka su bauta mata ba, su kuma su zo su fishi a gunka saboda kai ɗan akuya ne. Kama nan lam yarau ayya wizri.